Cikin labaran za ji cewa jami'an Hisba sun cafke wasu mutane 20 maza da mata suna yin wanka tare a nan jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wani likita bayan samunta da barin marasa lafiya ba tare da ba su kulawa ba. Jami'an DSS sun yi da ramikiya ta kotu tare da kama waɗanda ake ƙara duk da gargaɗin da alkali ya yi musu. A ƙetare kuwa za ji cewa wasu Falastinawa sun koma yin rayuwa cikin wata makaranta da aka lalata a zirin Gaza. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran kasa da na ƙetare yau Talata 6 ga watan Zulkida shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 14 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama da munjin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Majalisar Zartaswa ƙasa ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta fara babban taron ta na biyu wanda aka fara jiya 13 ga watan Mayu da muke ciki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma sakataren gwamnatin tarayya George Akume na cikin waɗanda suka halarci zaman na ranar Talata wanda aka fara ƙarfe 12 da 'yan mintuna na rana a babban zauren taro na fadar shugaban ƙasa. Taron na jiya ya yi duba kan wasu batutuwa 32 inda kuma aka ɗage zaman zuwa wannan rana domin kammala shi. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne sanar da ɗage zaman a jiya. Sakamakon sabon rikicin siyasa da ya sake kunno kai a jihar Rivers a yanzu haka, tsohon sanatan Rivers Olaka Nwogu ya ce yunkurin gwamnan jihar Sim Fubara na bincikar tsohon gwamnan jihar babu abin da zai haddasa sai ƙara rura wutar rikici a jihar. Sanata Wogu, wanda ya kasance dattijan ƙasa da ya taɓa wakiltar Rivers ta Kudu a zauren majalisar dokoki ta ƙasa, ya ce duk wani yunkuri na bincikar tsohuwar gwamnatin jihar ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A hirar da aka yi da shi a birnin Fatakwal, Sanata Wogu ya ce binciken zai kasance na son zuciya kasancewar Fubara da Nyesom Wike sun yi gwamnati tare. Ya ce a lokacin da Wike yake a matsayin gwamna, shi ma Fubara na da iko a hannunsa, saboda haka binciken zai kasance na son zuciya. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta umarci gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa da jam'iyyar APC da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta da su gabatar da kariyarsu a ƙarar da ke neman soke takarar Aiyedatiwa a zaɓen gwamna da za a yi a jihar, wanda aka shirya yin shi a watan Nuwamba. Sanata mai wakiltar Ondo ta Kudu, Sanata Jimoh Ibrahim, ya garzaya kotu domin bata nasarar wato Aiyedatiwa daga zaɓen fidda gwani na gwamnan APC da aka gudanar a jihar Ondo a ranar 20 ga watan Afrilu. Ya roƙi kotun da ta bayyana cewa Aiyedatiwa ba ɗan takarar jam'iyyar ba ne, saboda jam'iyyar ba ta bi ka'idar dokar zaɓe ta shekarar 2022 ba. Ibrahim, wanda ya halarci kuma ya kasance ɗan takarar gwamna a zaɓen fidda gwanin da aka yi, ya roƙi kotu da ta fitar da APC da Aiyedatiwa daga jam'iyyar siyasa da 'yan takarar da za su shiga zaɓen na gwamna. Kakakin majalisar dokokin jihar Neja Abdulmalik Sarkin Daji ya dakatar da shirinsa na aurar da marayu guda 100 daga mazaɓarsa, biyo bayan matakin da ministan mata Uju Ohana ta ɗauka da kai ƙararsa gaban kotu domin dakatar da shirin auren marayun. Kakakin majalisar ya bayyana hakan ne a yau a yayin wani ƙwarya-ƙwaryar taron manema labarai, inda ya ce ministar ta wuce makaɗi da rawa kuma kamata ya ta ɗauki nauyin auren da za a yi. Ya ce tuni ya tura kuɗin auren ga iyayen yaran ta hannun sarakunan gargajiya da ke mazaɓinsu, kuma ba zai karɓi kuɗin ba. Ya ce makasudin ɗaukar nauyin aurar da marayun na da nasaba da halin fatara da iyayen yaran ke ciki, amma ba ayyukan mazaɓu ba ne kamar yadda wasu ke bayyanawa a kafafen yaɗa labarai. To idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, babban sakataren hukumar kula da asibitoci ta jihar Dr. Mansur Mudi Magoda ya amince da dakatar da wata likita da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase kan zargin rashin baiwa marasa lafiya kulawar da ta dace. Hakan na zuwa ne bayan da aka samu koke daga marasa lafiya da ma'aikatan asibiti bayan da likitar ta bar asibitin ba tare da ta sanar da shugabancin asibitin ba. Ya bayyana cewa ana ta kiran likitar don ta zo ta duba marasa lafiya, amma ta yi ta cewa tana cikin asibitin, wanda kuma bata bayyana ba. Hakan da ta yi kuma ya bar marasa lafiya cikin yanayi mara kyau. Babban sakataren ya jaddada cewa dakatar da likitar zai fara aiki ne bayan an kammala gudanar da bincike.
Wani mai sharhi kan harkar makamashi a nan Kano, Injiniya Yusuf Abdullahi Ahmad Da'awa, ya ce abu ne mai wahalar gaske ƙasar nan ta koma kan tsarin amfani da motoci masu amfani da makamashin gas sakamakon ƙarancin cibiyoyin makamashin da ake da su a ƙasar nan. Injiniya Abdullahi ya bayyana hakan ne a yayin da yake tsokaci kan umarnin da Shugaba Bola Tinubu ya baiwa dukkanin hukumomin gwamnati kan komawa yin amfani da motoci masu amfani da makamashin gas ko hasken rana ko kuma lantarki. Baya ga ƙarancin cibiyoyin dura makamashin, Injiniya Abdullahi ya faɗa wakilinmu Victor Christopher cewar rashin ingantaccen tsari daga ɓangaren gwamnati shi ma wani babban ƙalubale ne wajen tabbatar da tsarin a zahirance. Duk da cewar Injiniya Abdullahi ya ce matakin da gwamnatin tarayyar ta ɗauka zai magance matsalolin da suka shafi muhalli da tattalin arzikin ƙasa, inda ya ce dole ne gwamnati ta fara samar da cibiyoyin ɗora makamashin a manyan birane domin tabbatar da mafarkinta a zahiri.
Babbar tambayar ita ce, shin gwamnatin da gaske take? Gwamnatin tarayya ta ce za a yi CNG stations a jihohi 34. Shin an yi a shekara ɗaya? A Abuja kaɗai gidajen man da za ka iya shan CNG fa guda biyu ne na Nipco Gas. Don haka wannan tsari ne mai kyau, amma har yanzu commitment ɗin gwamnati gaskiya ba da gaske ba ne in ka kalli abin. Wanda kuma da za a jihar Kano da an samu ci gaba mai ɗorewa, domin Kano cibiyar kasuwanci ce. Kano akwai mutane miliyoyi waɗanda za su amfana, kuma abu ne da zai rage wa gwamnati kuɗin kashewa kusan kaso 65 zuwa kaso 70 na abin da aka saba kashewa a yau da gobe na gudanarwa a ma'aikatu da kuma ministries.
A wani labarin kuwa, hukumar Hisba ta jihar Kano ta cafke wasu mutane 20 da suka hada da maza da mata suna yin wanka tare a nan birnin Kano. Jami'an hukumar masu gudanar da shirin sumame na kai kau da badala su ne suka cafke mutanen a wani wurin shaƙatawa da ke kan titin Ring Road biyo bayan korafin da mazauna yankin suka yi. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba, Dr. Mujahideen Abubakar, ya ce laifin ya saba dokar Hisba kuma haramun ne haɗa maza da mata a wurin wanka guda ɗaya. Ya ƙara da cewar bayan kammala bincike za a hukunta mutanen bisa tanadin doka, sannan kuma ya yi kira ga iyaye da su ƙara saka ido kan wato yaransu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta shirya gudanar da zaɓen cike gurbi a mazaɓu 10 da ke Tsanyawa da Gari a nan jihar Kano bayan tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Hukumar zaɓen ta kuma bayyana cewa za ta gudanar da zaɓen cike gibi a mazaɓin Bagwai da Shanono biyu bayan rasuwar mamban da ke wakiltar mazaɓin, wato da ke wakiltar mazaɓin kenan, Halilu Ibrahim Kundila. Kwamishinan hukumar zaɓe a nan jihar Kano, Abdul A Zango, a yayin wata ganawa da masu ruwa da tsaki a yau ya bayyana cewa 'yan daba 10,000 ne suka kawo tsaikuwa lokacin gudanar da zaɓen a shekarar 2023. Zango ya kuma yi kira samun haɗin kai daga ɓangaren 'yan siyasa don gudanar da zaɓe cikin lumana idan an kammala shirye-shiryen tare da sanya lokacin gudanar da zaɓen. To har ila yau dai hukumar zaɓen ta INEC ta ce duk da ta san masu ɗaukar nauyin 'yan barandar siyasa a lokutan zaɓe, bayyana masu ɗaukar nauyin baya daga cikin ayyukanta. Kwamishinan hukumar zaɓe a nan Kano, Abdul Zango, ne ya bayyana hakan a yau a yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida a yayin wata ganawa da aka yi a yau ɗin nan. Zango ya bayyana cewa a lokacin gudanar da zaɓen shekarar 2023 hukumar INEC da kwamishinan 'yan sanda sun samu bayanin cewa an shigo da 'yan daba sama da 400 daga Dala don kawo tsaiko wajen gudanar da zaɓen a wasu mazaɓu. Ya ƙara da cewa dattakun hukumar ne ta sakaye sunayen masu ɗaukar nauyin 'yan dabar, yayin da ita kanta rundunar 'yan sanda tana ɗari-ɗarin bayyana su. To baya ga batun siyasa da kuma batun zaɓe, jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun mamaye wata babbar kotun jihar da ke Ilaro a jihar Ogun, inda suka kama wasu mutane biyu da ake tuhuma duk da gargaɗin da alƙalin ya yi. Waɗanda ake tuhumar, Alhaji Siyaka Fitai da Samuel Oyero, an gurfanar da su ne a gaban kotu da wasu mutane 13 ƙarƙashin mai shari'a AA Shubayo. Shari'ar dai ta ta'allaka ne da zargin kone-kone da wani Chief Hakim Adigun, wanda aka fi sani da Sukupau, ya yi wa Alhaji Isiyaka Fitai Oyero da wasu mutane 12. A baya-bayan nan ne al'ummar Agosasa da ke karamar hukumar Ipokia ta jihar suka shiga cikin rikici, inda aka yi asarar dukiyoyi na biliyoyin naira da kuma asarar rai guda sakamakon rikicin a garin. Magatakardar babban wato kotun kuma shugaban sashe na babbar kotun Ilaro, Comrade Omololu Olusanya, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya bayyana lamarin a matsayin abin ban tsoro da rashin mutunta doka. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sanya hannu akan kudirin dokar kafa hukumar kula da manoma da makiyaya ta zama doka. Yayin da yake rattaba hannu kan kudirin dokar a gaban 'yan majalisar dokokin jihar Bauchi, gwamnan ya ce an ɗauki wannan mataki ne da nufin hana tashe-tashen hankula da kuma inganta tsaro a jihar. Ya ce dokar za ta sanya ta hukunta ƙananan hukumomin da wasu daga cikin sarakunan gargajiya da ke yin amfani da damar da suke da shi na haifar da zalunci da rashin adalci ga manoma da makiyaya. Gwamna Muhammad ya kuma rattaba hannu kan ƙudurin dokar samun ilimin bai ɗaya, wanda ake sa ran zai ƙara yawan shiga makarantu a matsayin doka. Gwamnatin jihar Kogi ta sanar da ceto wasu ɗalibai shida da aka yi garkuwa da su na jami'ar kimiyya da fasaha ta Confluence da aka yi garkuwa da su wadda ke Usara a jihar Kogi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fano a cikin wata sanarwa a ranar Talata ya ce sabbin ɗaliban da aka ceto idan aka hada da na baya sun kai adadin ɗalibai da aka ceto zuwa 20. Kazalika wasu daga cikin masu garkuwa da mutane sun tsere da munanan raunuka a yayin wani artabu da jami'an tsaro. A ranar Alhamis inda ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka shiga jami'ar da daddare, inda suka yi garkuwa da wasu ɗaliban da ke karatu domin rubuta jarabawarsu da ke tafi. To harin jami'an Kogi ya ƙara adadin hare-haren da ake kaiwa makarantu a faɗin ƙasar nan. Alƙalma sun nuna cewa an sace ɗaruruwan ɗalibai daga makarantun Najeriya tun shekarar 2014, lokacin da 'yan ta'addar Boko Haram suka kwashe 'yan mata sama da 200 daga ƙauyen Chibok, al'ummar da ke da rinjayen Kiristoci a jihar Borno. A watan Maris inda ya gabata ne aka yi garkuwa da ɗaruruwan ɗalibai a lokacin da wasu 'yan bindiga a kan babur suka kai farmaki makarantar Kuriga da ke jihar Kaduna, amma daga baya aka kuɓutar da su a jihar Zamfara yayin da ya yi ƙaurin suna wajen yin garkuwa da mutane. Duk da tabbacin da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro suka yi, barayin na ci gaba da yin barna a sassa da dama na ƙasar nan, lamarin da ya sa da dama daga cikin 'yan Najeriya da gwamnonin jihohin ƙasar suka buƙaci a samar da 'yan sandan jihohi domin daƙile taɓarɓarewar tsaro. Shugaban ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa Man Shigun Ajayi Kadir ya ce matsalar tsaro ta jefa kaso 60 cikin 100 na 'ya'yan ƙungiyar cikin matsala a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan tare da barin kasuwancinsu. Ajayi Kadir, wanda ya kasance bako na musamman ta cikin wani shiri na gidan talabijin da aka gabatar, ya ce mafi akasarin masana'antun ƙasar nan na biyan makudan kuɗi domin kare dukiyarsu fiye da abin da suke biya a matsayin haraji ga hukumomin gwamnati. Ya ce biyan kuɗin tsaron dukiyarsu da kuma na makamashi na ci gaba da sawa ana rufin masana'antu a Najeriya. Bugu da ƙari, shugaban ƙungiyar masana'antun ya ce akwai buƙatar tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki kamar masu masana'antu da hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa kafin yin kowane irin ƙarin kuɗin wutar lantarki. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM. Karfe 6 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ofishin jakadancin Amurka a ƙasar Tanzania ya ba da sanarwar rufe ofishin na tsawon kwanaki 2 a sakamakon matsalar hanyoyin sadarwa da ake samu cikin ƙasar. A wata sanarwa da ofishin ya fitar, ya ce ba zai yi aiki ba a ranakun 14 da kuma 15 ga watan da muke ciki, inda ya alakanta matsalar katsewar hanyoyin sadarwa na ƙarƙashin teku da aka samu a ƙasashen Tanzania da Kenya da sauran wasu ƙasashe na yankin gabas da kuma kudancin Afirka. Ƙasashen Afirka da suka hada da Kenya na fama da matsalar ɗaukewar intanet biyo bayan katsewar wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku da aka samu. To a sauran sassan duniya kuwa, gungun Falastinawa da suka rasa matsugunansu sun koma wata makaranta wadda ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta lalace a sakamakon yaƙin da ke ci gaba da gudana tsakanin Isra'ila da Hamas, inda suka gyara wasu ajujuwa suke kuma zama a ciki. Makarantar da ke garin Khan Yunis a kudancin ƙasar, wadda ke ƙarƙashin kulawar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta lalace ne a sakamakon wani harin bom da ƙasar Isra'ila ta harba zirin Gaza.
Iyalan waɗanda suka rasa matsugunansu a garin Rafa da ke kusa da iyakar ƙasar Masar sun gyara wasu ajujuwa tare da cire baraguzan gini, da kuma suka yi ɗan gyararraki sannan suka koma zama a ciki. Hukumar ta ce Falastina 360,000 daga cikin miliyan 1.3 waɗanda ke zama a can kafin a fara yaƙi ne suka bar birnin Rafa a makon da ya gabata.